Assalamu alaikum. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Danƙari, ku ne aka bari ashe a can kuna gadin gida, ga inda arziki yake a nan jibge? An mayar da ku waɗanda ba su iya cin duniya ba kenan, an kawo wacce ta iya ci. An aje ta a nan, ita ce matar gaban mota. An mayar da ku tsaffi da ƙarfi da yaji. Na ji isowarsu amma sai ban ga sun shigo gidan ba, nake tambaya ake cewa suna waje tukun, ba su shigo ciki ba. Can sai ga sun shigo, ina sanye cikin wani doguwar riga ɗinkin Dubai da gyalen shi iri ɗaya masu ruwan kore da milk a jikinsu. Sannu da zuwa nake musu. A take da suka amsa min a wulaƙance sai na fahimci da akwai magana a tare da su. Nan dai aka cika su da abin motsa baki kala-kala a gabansu, sai faman bin gidan da kallo suke yi. Suna taɓa baki. Can biki ya yi biki aka ce ana nema na a waje, na fito lokacin na sauya kayan da ke jikina zuwa wani haɗaɗɗen lace maroon color. Na ce an ce ana magana da ni, ko wa ke nema na? Zulfa ta ce da ni, ni ce na ce. Na ce ga ni anti, kina son wani abun ne ko me? Ta ce i, ke ɗakin mai gidan nake nema. Ɗakin mai gidan nake nema dama. Na ce to. Sai tambayar ya yi min wani bambara kwai, na ce sai dai a rufe ƙofar nashi yake don jama'a. Ta ce to a banki ɗin. Na ce a'a anti, ga dai ɗaki can na gyara muku don zuwan ku. Shi da kanshi ya rufe ƙofar da zai fita don jama'ar da suka yi yawa a gidan. Ta ce ban gane me kike nufi ba. Na ce ba komai, sai dai ki bari idan ya dawo sai ya buɗe miki ki shiga ko? Ta ce ikon Allah, ɗakin mijin ma Rahama hana ni shiga za ki yi ko me? Ikon naki da mulkin har ya kai can ban sani ba ashe. Na yi murmushi babu ɓacin rai na ce ban kai can ba, amma sai dai ki haƙuri don Allah. Dan key yana a hannun shi, ya fita da shi. Ta juyo fu ta wuce ɗakin da suka sauka, sai bin mu da idanuwa mutane ke yi. Don a ji me muke a wurin. Don a ji me muke yi a wurin. Gun mama ta je da faɗanta, sai da suka gama sauraron ta Mama Rakiya ta ce da ita haba Zulfa. Me ya kai ki wannan maganar kuma haka a bainar jama'a? Ke da kika zo abin arziki kuma ki bari mana idan mijin naku ya dawo sai ki tafi. Amma ko ni ce yanzu ya rufe ƙofar shi ba zan baki ki ba tunda ba nan kike zaune ba tare da mu. Ta ce kuma wai su mama sun goya mata baya ai mata cin mutunci. Nan dai suka taru suka yi mata faɗa, ashe komawar ta ɗaki ta kira shi a waya. Ta kwashi ƙarya da gaskiya ta faɗa mai. An ci an sha an yi shagali har da walima, aka yi wa'azi wa mata, aka ɗan raba abin da aka soya wa jama'a a wurin. 'Yan asibitinmu sun min kara sosai don sun zo wurin sunan, har da wanda ma ban zaci za su zo wurin ba. Sun zo taya ni murna sun kuma koma da abin arziki a hannunsu. Sai dare ya dawo gida lokacin 'yan gari sun rage sai mu da baƙinmu. Sai mu da baƙinmu muka rage a gidan. Muna ɗakina da su Zara mun baje sai hirar sunan muke yi, sai ga Ihsan wai na zo Daddy yana kirana. Na saka hijab ɗina na fita don na san Daddy yana ɗakin shi a lokacin, ban kawo komai a raina ba. Na yi sallama na shiga ɗakin, sai ganin Zulfa na a zaune cikin rashin damuwa, na ce da ita ashe kina nan anti, ya gajiya? Sai na ji bata amsa min ba, na gaida shi. Da dawowa ya amsa min tare da cewa wai me ke faruwa ne yanzu Zulfa ta same ni da wani zance. Ko ma in ce tun ina can ta bugo min waya. Lokacin muna meeting ban ji ba sosai. Cikin mamaki na juya gare ta ina cewa me aka yi kuma? Ban fahimta ba ne. Ya ce dakata Rama. Dan na kawo ki nan ke kaɗai ba shi zai jawo ki wa mutane cin mutunci ba a bainar jama'a. A haka daga tambaya sai ki rufe ido ki dinga gaya mata maganar banza haka a bainar jama'a. Kin fita ne ko a tsakaninki ke kaɗai ke da gidan ne da wata bata da ikon zuwa ta yadda ranta ke so a gidan? Yaushe kika fara halin rashin mutunci irin haka ban sani ba. Kada na ƙara jin halin a gidan nan don ba zan lamunta a wulaƙanta min matana ba. Ko kaɗan kin sani. Idanuwana na rintse a hankali na mayar da hawayen da ke son zubo min a lokacin don ba zan yarda kishiya ta ga ɓacin raina a buƙatar ta a raina na buƙatar ta ya biya ba. Na ce a yi haƙuri. Duk da ban san abin da ne ba amma ta yi haƙuri.
Dan ni ta zo garin nan ba zan so ta ce na yi mata wani abin ɓacin rai ba. Ina faɗin haka ban tsaya ba na juya na bar ɗakin raina a ɓace. A ɗaki nake mayar wa Zara abin da ya faru. Ta ce dama shi ya kawo ta? Daga ta ɓata miki sha'ani ba komai haka ba komai ba. Ba komai ba ta haɗa ki da miji ya ci miki mutunci a gabanta. Na ce ba komai, ta ɗauki bashi, in dai ban cuce ta ba. In dai ban cuce ta ba, ba za ta bar garin nan ba. Sai Allah ya tona mata asiri a gaban shi. Washe gari ban bi ta kansu ba, an haɗa abin karyawa wanda wasu na bawa aikin yi har abincin suka kawo mana. Ban fito ba sai rana na fito na gaisa da mutane. Har ita ɗin Zulfa sai da na leƙa ɗakin da suke na gaida ita da baƙinta. Sai wani kallon banza suke min. Antina bata zo ba amma ta yi min aike na abin da za ta ba mu wanda kayan bebi ne da nawa masu kyau da tsada. Ta aiko mana da shi ta ce tunda yaro ya ci sunan mahaifinta Aliyu. Sai washe gari 'yan suna suka shiga kasuwa da gari bayan sun huta sun yi siyayya sosai a kasuwar. Sun dawo suka fara shirin tafiya. Tun ba su tafi ba na fara kewarsu a gidan. Saƙo sosai na shirya wa iyayena da 'yan uwana da ba su samu zuwa ba, musamman ma Suwaiba da ke cikin wani hali na ban tausayi. Sun shirya tsaf da safe za su wuce. Ina kallon yadda Zulfa ke nuna min ita fa mata ce kuma tana da iko da gidan mijinta. Sai yadda ta so. Ban kula ba, ban damu ba daga ita har mijin da ya share ni a gaban baƙina duk da banda Zara da mai gyaran harka ba wanda ya san halin da nake ciki a gidan. Zaune muke muna hirar mu a ɗakina duk da dare ya yi har wasu sun fara barci a gidan. Sai sama-sama muka dinga jin hayaniya na tashi. Ba mu damu da mu saurara ba da farko, sai dai da muke jin muryar Dadi yana tashi muka kashe kunnuwanmu wurin saurare. Faɗa ne sosai tsakanin Dadi da Zulfa ke tashi yana faɗin wallahi idan har baki fito min da kayana ba sai ranki ya matuƙar ɓaci. Ko allura na bai taɓa ɓacewa ba a gidan nan sai yanzu zan nemi abu in rasa shi, ni da wa ke ɗakin bayan ni da ke da muka kwana a ciki. Daga inda Hajiya Harka take kishingiɗe ta miƙe zaune tana cewa lallai Rahama kin cika 'yar halak wallahi. Faɗa ne fa ake a gidan nan. Na ce matsalar su ce Hajiya, ni ba abin da ya dame ni da sha'aninsu, su suka sani. Muryar Mama Laraba ya sa muka ƙara saurara ta ce ba ki ji ba ne Zulfa, tun farko da kika zo me muka faɗa miki? Ranar da kika yi wa yarinyar nan wulaƙanci a gaban kowa dan kawai ta ce ki baya hannunta yana hannun mai gidan. Nan fa a gaban baƙinta kika rufe ido kina mata cin mutunci son ranki. Ashe ke da wata manufa kika sa sai an buɗe miki ɗakin. Duk da hana kin da muka yi. Ta ce mama, ai ba ni kaɗai ke da key ɗin ba. Shiri ne kawai aka ƙulla min don a ɓata min suna kawai wallahi. Amma ni ina ruwana da kayan shi. Ya ce kina nufin Rahama ce ta shigo ta ɗaukar min abu bayan sun daɗe a wurin ba ta ɗauka ba sai yanzu. Mama ta ce kai amma Zulfa baki biyo nono ba wallahi, sai dai a yabe mu da faɗa amma ba mugun hali ba. Dan hannu. Ta juya rai a ɓace inda mama take ta ce mama me kike nufi ke ma satar zaki ƙala min ko me? Ya ce rashin kunya zaki mata yanzu ko me? Ta ce ba rashin kunya ba sai gaskiya. Tunda dai dama kowa ya san yanzu mama dan an ga Rahama na nan sai wani shishshige mata ake yi dan ana zaton ita ce mai shi. Ihsan da suke ɗakin da ta kuma jin plan ɗinsu ta fito ta ce a'a anti. Ba ruwan little mom. Mun ji maganar ku. Na fa ji hirar ku ranar da kike ba su labarin kin ga white gold a ɗakin Daddy masu yawa. Aka ce ki ɗiba. Sai yanzu kuma za ki ce wai ba ke bace. Ta yi salati ta ce yanzu Ihsan ni za ki wa sharri, abin naki har ya kai can ashe. Nan daidai gidan ya tsit ana sauraron fitinarsu, sai dai ba wanda ya fito sai sauraron su da ake yi kawai. A sauran ɗakunan kamar yadda mu ma muke sauraron su ɗin a inda muke zaune. Duk yadda Daddy ya buga ta ƙi fito mai da kayan shi, su mama suka ce ya ƙyale ta. Allah ya tona asirin wanda ya yi. Bai so ba haka ya yarda ya bar zancen rai a ɓace. Ni dai a ɓangare na Allah ya fitar min da haƙƙina, ƙazafin da ta min ya hau kai ba tare da ya bincika ba. Ga shi abin da ya wakana a tsakaninsu yanzu. Washe gari tun da safe suka bar garin tare da sauran baƙin da suka zo, sai gidan ya koma mana tsit. Iya mu aka bari da su mama kawai a gidan. Tun tafiyar baƙin mu su Aisha suka gyara min gida, ko ina ya rage daga ni sai yara da su mama da za su zauna har zuwa lokacin da zan yi 40 kafin su wuce. Har wannan lokacin iyakata da Daddy ina kwana ko shi Daga ƙofa zan tsaya na gaida shi na bar ɗakin. Wani lokacin ma a falo za mu haɗu, ko ina barci zai fice daga gidan. Sai in ya dawo na mai sannu da zuwa daga inda nake. Ban bin shi balle na ɗauko wa kaina magana ko wani sabon fitina. Na yi hakan ne don na kama kaina akan komai. Dama sati 2 aka bani a wurin bautar ƙasata. Na haka lokacin kawai nake jira na koma. Ban da matsala da yaran da ya kawo min sosai. Jiniyo dai ne da Ihsan ke da ɗan matsala. Kuma ba sa wuni a gidan, in sun fita tun safe a can za su wuni. Sai 6 na yamma za su dawo gida. Ina ganin shiru ya ɗan dame ni shine ko yaya ban sani ba, dama can shi dai ba gwanin zama ba ne a yi hira da shi. Don koyaushe za ka same shi busy ne. Nakan yi mamakin yadda yakan samu lokaci a baya yana hira da Hindatu, ko don yawan nacinta ne ta fi mu nacewa ban sani ba. Kes ɗin shi da Zulfa sai da iyaye suka sa musu baki da ya je gida ta fito mai da dutsen shi don ya san cewa ita ta ɗauke su. Ta sha faɗa sosai a gurin iyayensu sai da ta ce ba ita ce ta ɗauko da hannunta ba. Rafi'a ce ƙanwarta da ta shiga ɗakin tana ciki ta ɗauka, aka kuma bincika haka ɗin ne. Sannan ta samu sassauci a gurin shi. Tun bayan haihuwata ban fiye fitowa falo ba, ina ɗakina ko barci ko wani abin tunda ba na sallah a lokacin. Ina kwance a ɗakina don tun yamma da na ɗan leƙa su mama a falo na dawo ɗaki kafin magariba. Ban sake fitowa ba har 9 da wani abu na dare. Yanayin rayuwata tun haihuwa na gaba ɗaya ya sakar min ba na son yawan hayaniya. Haka kuma ba na yawan zama cikin mutane sosai. Dama da yara na fi sakewa ko a baya ban fiye shiga cikin manya ba, ina zama ana surutai don nakan rasa me zan faɗa wani lokacin. Kwance nake sai dai ba barci nake yi ba, idona kawai na rufe na ɗora tsintsiyar hannuna a fuskata. Idanuwana da ke rufe bai hana ni sanin ya shigo ɗakin nawa ba, don ƙamshin turaren shi da na shaƙa a lokacin. A hankali na buɗe idanuwana da suke rufe da farko, yana sanye da hannuwan shi duka biyun a cikin aljihun wandon shi da ke jikin shi. Yana ganin na buɗe idanuwana sai ya ƙarasa takowa zuwa inda nake kwance, tare da ƙura min idanuwan shi duka biyun a inda nake kwance. Rahama, na amsa da na'am ba tare da ko na motsa jikina ba daga yadda ya same ni a kwance ɗin da farko a saman gado. Me kike nufi ne da yin hakan da kika ɗauko yi a gidan nan yanzu? Bayan kin san duk wanda ke gidan nan a ƙasanki yake zama, sai ki shige ɗaki ki bar mutane a falo suna zaune. Na fahimci tun ranar da aka yi maganar nan da Zulfa'u kika ɗauki baƙin rai kika sa wa zuciyarki haka. Kada ki ce ko ban fahimci me kike nufi ba ne ba fa. Kin daina kula ni, kin daina kula duk wani wanda ke gidan nan yanzu kamar yadda kike yi a baya can. Wasu ƙwalla ne masu zafi suka silalo a idanuwana. Na tuna yadda ya rufe idon shi ya min tas ranar akan gaskiyata a gaban matar shi. Idan kuwa ban kama kaina na tsaya a matsayina ba, ai wata rana zan iya kai kaina inda Allah bai kai ni ba wurin karambanina. Lafiyarki ana magana baki bani amsa ba sai ki kama zubar min da hawaye haka kamar wacce aka yi wani abu daga magana kawai. A hankali na iya buɗe bakina da ƙyar na ce, don Allah Daddy, ka bar ni a matsayina, ka bar ni a matsayina a ɗakina wanda ka bani a gidan nake zaune. Ba na son shiga haƙƙin da ba nawa ba ni kaɗai a gidan mutane. Ya ce haka kika ce ko? Na ce hakan aka faɗa min ai. Ko ka manta ne ranar abin da ka faɗa min a gaban matarka akan na tsaya a matsayina kuma ban fi kowa iko da gidan ba. Ya ce wannan ne hujjarki dama? Dama na sani, sai dai kina da aiki idan kika ce ke ba kya mantuwa da saɓani idan an yi. Ba rashin mantuwa ba ne, sai tunatar da ni wani matsayin da nake ciki wanda na so na manta shi a baya can. Ya ce cikin kaɗa kanshi, ok ya yi kyau tunda haka kika ce ba matsala. Ya sa kai ya fita, na bi shi da kallo har ya ɓace min da gani, na share ƙwallar fuskata tare da gyara kwanciyata. Ina kwance ban ɗaga ba sai gashi ya sake shigowa ɗakin a karo na biyu. Wannan lokacin ya sauya kayan da ke jikin shi zuwa rigar barci. Take kuma ganin shi ya sa gabana ya soma harbawa a hankali. Da ƙyar na tattara nutsuwata wuri ɗaya har ya ƙaraso inda nake kwance. Muryar shi na ji yana faɗin, Rahama, kin bar matuƙar mamaki da kalaman da kika faɗa min a yanzu kafin na fita. Bayan aurena da ke sai nake ɗaukar zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali a gare ki. Ganin irin tarbiyyar da ke gare ki.
Sai kuma irin yadda rashin kwanciyar hankali ya yawaita a tsakaninki da abokan zamanki da ya biyo baya, musamman ma Sa'ade da Allah kaɗai ya san sirrinku a baya. Sai ga saɓani ya zo yana yawan shiga a tsakaninku kuma. Wannan dalilin ya sa na ga gara na raba ku ko za a samu zaman lafiya da kowanku. Shi ne dalilin da na yi dabarar ɗauko ki zuwa nan garin na kawo ki inda babu kowa naki ko nawa sai abokan arzikin da Allah ya haɗa mu da su a nan. Duk da hakan da na yi Rahama kenan na kasa sama mana farin ciki ga yin hakan. Dan ga shi har ya kai a gaban iyayenmu kina son su fahimci akwai wani matsala a tsakanina da ke. A yadda kike yi ɗin nan, kina nufin ko nuna musu ni na kasa sama miki farin ciki da kwanciyar hankali da mutane suke hasashen kina a cikinsa a nan ɗin. Jin ya yi shiru ya sa na ce da shi, Daddy, ni ba ka yi min komai ba fa, kuma ba wai na yi wani abu ba ne a sani, kawai dai na kama kaina ne ga tunanin da aka yi min a matsayina. Ya ce to ni a kan me yanzu ke kin ga ya dace a yadda Zufa ta gaya min an yi na tsaya na goyi bayan ki ba tare da na ɗauki mataki ba? Ai sai a ce da ni gaskiya ne na fi karkata a kanki kamar yadda ake faɗi ɗin. Na ce ai ni da kai mun san faɗi ne kawai. Amma me aka yi min wanda su ba a yi musu shi ba? Sai dai su ce ina nan garin a tare da kai, ni kuma ban hana kowa zuwa ba ai. Tunda su ma gidan mijinsu ne nan ɗin. Murmushi ya ce ke da bakinki dan ɓacin rai kike faɗin wai wata ta zo ku zauna da ita a nan ɗin. Na ce in Allah ya yi akwai wacce za ta zo mu zauna da ni da kai, ai duk ba mu isa mu hana ba Daddy. Daddy, Allah ne fa mai tsarawa, ba wai Allah ne mai tsarawa bawansa rayuwar da zai yi a duniya. Ba wai tsarin bawa ba ne, duk mai zama ta zo mu zauna mana. Dan kai nake ganin wa'yannan abubuwan Daddy. Ba ka tsaya bincike ba, ka rufe idanuwanka ka sauke min masifa a kaina yadda kake so. Dan kawai ka gyara wa matarka rai. Dariya magana ta ya bashi ya ce idan na san yadda ake tsayawa gyara wa mace rai ai kin fi kowa sanin hakan gare ni. Ke dai ki ce matsala ta ɗaukar mataki ba tare da na tsaya bincike ba kawai. Na ce ni ko me yanzu ai ya wuce, sai dai ka sani Allah yana tare da mai gaskiya koyaushe. Ban ga dalilin da hannunka ka rufe ƙofarka ba da za ta zo ita ta ce na buɗe mata ɗakin dan na kowa ne. Ya ce yanzu dai komai ya wuce ai, Allah ya wanke ki, ban ga abin tsayawa ɓata rai ba a nan. Tunda zancen ya wuce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.